أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد ولعنة الله الدائمة على أعدائه من الأولين والآخرين. To yanzu a wancan sati mun gama da abin da ya shafi falala ta muraqaba. Yanzu za ka mana haƙiƙatul muraqaba wa darajatiha, haƙiƙanin ita muraqaba din da kuma darajatuha, matakai, darajatuha, daraja daraja. Daga nan bature ai a Arabiya ake kiran keke da daraja. Ka gani ai haka kake mataki mataki, kamar hawa bene ko kamar kafar bene haka ya tadarraja, an lura daga daraja zuwa daraja, daga mataki na ɗaya, na biyu, na uku. To shine wa darajatuha, da matakanta, matsayinta, ajujuwanta. Yace mana inna haqiqatal muraqabati, ya ce haƙiƙanin muraqaba hiya mulahazatul raqibi, shine lura na shi mai muraqaba din, shine raqib. Ba muna da akwai atidi da raqibu ba mai bibiyar mu din inda muka yi. To wan sarafal hammu ilayhi, da kuma karkato da abin da ya shafi a muhimmantarwarka, himmarka ta karkata zuwa ga abin da ya shafi abin da kake muraqaba a kansa. Wa man ihtarada min amrin min al-umuri, duk wanda ya tattaro daga wasu al'amura daga al'amura bi sababi gairihi, ta dalilin waninsa, yuqalu innahu raqaba fulanan, ana cewa wane yayi muraqaba, yayi la'akari da ya shiga taitayinsa saboda wane. Inda bai lura wanan ne yana kallon sa baya. Yanzu in ba muraqaba, in ka je guri, in aka saka ka kamar gunda muka ce mai CC kyamara ɗin nan, in mutum gabo ne haka bai waye ba, bai san da ita ba, ya shiga guri sai ɗauka ai kawai ya zo wani gurin da ba wanda yake ganin sa, ko sai ya shiga wasu abubuwa da bai dace ba, dariya ce ko kuma kallon abu ne na ƙauyanci haka yake ta shi bai sani ba. Kila ma gidan budurwarsa ce je fira, ya ce mata ma kila daga Amerika yake, yana shiga daga shi wani ɗaki ya fara ƙauyanci, ce kai na ga wannan abu yana yi wallahi tallahi da tana ga ce ke wancan waye, kila a ce ke wannan kuma mai kin gaba abin da yake shi ko bai san ana ganin sa ba, amma in ya sani ba zai yadda ya kwafsa, ina zai muraƙaba, zai nutsu ya bibi me ya kamata yi na ya kare 18 ɗinsa, menene kuma in yi ya zama da mutuncinsa. To shine yake cewa duk wanda ya tattaro wani abu daga al'amura da sabab da dalilin waninsa, ya ce yuqalu innahu raqaba fulani, ana cewa wani yayi muraqaba, ai wara'iya, ya kiwanci hankalinsa, ya kiyaye janibuhu, mutuncinsa, ya kiyaye mutuncinsa. Wal muraqaba ya ce halatun fil qalbi, ita muraqaba wani yanayi ne da yake samuwa a cikin zuciyar mutum. Tusmiruha al ma'rifa, ma'rifa ita ce take sanar da ita. In mutum bai san akwai CC kyamara ba, ai kaga ma'rifa ce ko da ya san da ita sai ta haifar masa da muraqaba, ce to bari ya shiga hankalinsa, ya taka a hankali. An lura na a Iraki mun yi wannan lokacin da muka sauka a Najaf, muka zo a funduk, haka ake cewa da shi hotel kenan, funduk. Muna zaune sai na ga wani abu kamar talabishin a gaban shi sakataren wajen. Sai na la'akari na ga ai hawa ne dama, hawa shi ne sama da ƙasa. Sai na ga a gidan ne ko ina duk inda ake shiga ne na gani. Sai na gan shi na ce ah, ne masa tambaya, na ce wannan kamar wannan gidan, ya ce i shine har larabci. Na ce mata abin da na kawo a raina, sai na ce masa hatal khala, sai ce la la la. Abin da na ga da na ce masa kai kai duk gidan nan duk ɗakunan nan kuna gani, ya ce eh. Sai na ce masa hatal khala, habban ɗaki ma duk irin wannan wulaƙancin ne, yanzu mun je mun yi wanka kuna ganin. Sai ya ce mana a banda ban ɗaki. Sai ya ce ban ɗaki manyan malamai ne. Sai ya kwatanta, sai na ga irin kamar a ce sayar ne yake kula da al'amarin ban ɗaki. Yaya ina ruwan sayar da tsirecin mutum, ko a ce irin zamanin turu ne da al'amarin ban ɗaki, ba kowane gama a'a, sai taƙi na gaske wanda ya san Allah su ne da al'amarin lura saboda halin abin nan. Ake ba mu labarin wani da ya zo ko daga ko dan wajen Pakistan ne suka shiga, ya ce a ciki aka kamo shi yana haɗa bindiga. ‘Yan ta'adda ne sun zo Najaf, a ciki ya zo da komai nasa sai ya kama hotel. To da wannan CC kyamara ɗin a gani, tun da na gani ko sai na nutsu ko ban ɗakin ni kawai dai ni ban yarda ko ban ɗaki na shiga ina muraƙaba ina kalle kalle duk inda na ga ɗan gulab je kaga.
Ka gani ko? Eh, na lissafta ga na gara da, amma ba abin da zan yi ma kawai ya zamo na yi wanka na dai irin dai gara in yi irin wankan gawa ko da yan sutura ga a jikin in gama ga dan mammatsi ka cire ka shanya ga fito haka ne yadda. To kaga ma'arifa da sisi kyamara ita ta jawo mutum ya zama yake muraƙaba, yake taka tsantsan. Shine daman da abin da ake nufi da muraƙaba. To wa hadhihi, to kaga shine ya ce mana wal muraqatu halatun, muraqabata wani yanayi ne fil qalbi, a cikin zuciya, tuthmiru ha al ma'rifa, wanda sani shine yake tsirar da ita. In ka san gun nan akwai tsaro, to sai ka ɗauki mataki saboda tsaro, kai ba don tsoro ba ko yawa. To shine ya ce wa hadhihi alhala, wannan yanayi ya mura'atul qalbi, shine lura na zuciya lirraqibi, mutum ya lura lirraqibi ga shi raqibi din, washtigalihi bihi, da kuma ya shagala da ita, wo abin nan ya karkatar da zuciyarsa zuwa raqib, raqib, zuciyar raqib, washtigalihi bihi, da kuma shagala da shi muraqaba din, wattafani ko waltifatihi ilaihi, da kuma waiwaya, ma'ana mai da hankalinsa zuwa ga abin da yake muraqabar, wa mulahazatihi iyahu, da kuma dai lura zuwa gare shi. Wa ammal ma'rifatu allati tuthmiru hadhihi alhala, ma'arifar da ita kuma take haifarwa da mutum muraqaba ya zama raqib, fa hiya al-ilmu, shine yaqini. An lura, idan mutum yana da ma'arifa, an ce gun nan akwai CC kyamara, sai ce daga gabara can ko ina ma ga wani akwai CC kyamara, amma dai an gaya mako yanzu ya sani. Amma tunda bai da ilmu, ilmu a nan yaqini, bai da yaqini da ita, to in ya ki abin da ya gaya masa ya je ta abin da ya ga dama, yana nan wata aka fito masa da bidiyo sai ya sha mamaki. Ka san da haka azzalima ba hukunta suka ringa kifar da malaman Najeriya. Daidai da Saudiya na wasu an tura su aikin addu'a, sai wa azzalimai addu'a. Na farko an ba su kuɗaɗe rututu, sannan a kai su hotel, hotel ɗin da mata ne suke komai da komai a ciki. In mutum ya je tunda yana ga ban Najeriya, kuma hotel ɗin nan dai ba kowa, shi ma shugaban ma ba da shi aka je ba, nan kuwa CC kyamara ne. Sai malam ya shiga, balarabe ya taka masa abinci, a masa tayi kuma. To in ya biye mata shi kenan, su sun naɗa. Sai malam ya dawo gida na daga aikin haji, in ɗan cajin sa ya motsa na wa'azin faɗar gaskiya, sai a gayyace shi wata rana, sai ya je a kunna masa bidiyo a kar makalla, kai an sha tafiya shekaran nan da gwaji an yi haji kaza kaza, duk ya tsasa sai a gaba. Sai ya mana ai shekaran na wannan manta kwa kaman ina ne ma kuka sauka a lokacin da ya ce wani hotel da ake ce masa kaza da kaza, ce a gurin nan akwai wasu mata, ya faɗi sunan wata, ya ce ka san wance, ce bari mu gani in na ɗan kamo ko zan kawai sai ya buɗo masa. Sai a kar makalla ya gan shi da lokacin da ya shiga hotel, da lokacin da ya shiga ɗakin da aka bashi, da lokacin da duk abin da ya a ciki. Sai ya gani ce kai ana ka samu wannan, ce aka makalla kenan. Ai ga saboda yanayi, ka san ita gwamnati a lura da yanayi. Yanzu ma an saboda ranar an ji kana wani wa'azi ne, shine aka ce mu gaya maka abu a hankali. Haka dai ake lallaba a rayuwar da a gama kowa hakan dake an lura. Ji mali abu da ya gum iru in a gama kalla wa'azin nan mai dan zafi zafi, ya ce kai dai Allah ga huru rahim ne, saboda an haɗa masa zafi. An lura, to ba wayo gare su ba, kuma har yanzu ana yi. Sai mutum ya tafiya sai ko mantawa sai ko kuma ya ake dai Allahu alam, sai je sai ka tobar su kuma a yau rikodin. Sai malami ya zo ɗaɗam kamar zai ɗoru akan abin da ya shafi ko kai ɗan gwagwarmaya ne, in kai wasa za a iya ma haka. A gayyace ka wani wajen ka je a saka ka a wani. An taɓa gayyata mu wani gari muka je, aka sauke mu a wani gida, wani ɗan gulab na kalle yar sai nake ji abokan da yara, kun ga wannan gulab? Ya ce eh. Na ce tamu. Je aka yi malam ya mutu baya yi. Na ce ina baya yi? Ba ga ya kamata kyamara wai ka wace eh. Na ce to ka san yadda za ka yi a nan. Kyamara ce wani a ciki ya sai ce sai kyamara ce ga ta nan. Dai in ma muka fito waje muka daddaga tun kan ma ka shigo gidan da waye duk ta ko ina. Ya ce to kaga sai ka san me za ka yi ko? Ya ce eh, saboda haka ya a nutsu. To kaga ma arba ta sa mun yi muraƙaba ko mun muka tafi har muka baro gidan da insha Allah ba mu yadda mun rubuta ba. To shine to ire-iren waɗannan abu kuma gurare daban-daban ana irin wannan. Wani kuma kana iya daina guri kamar nan Ai kai ka ɗauka sai ka je ka guri mai tayal kwalkwal an gyara shi. Nan ɗin nan ana iya sa CC kyamara a cikin gidan nan da ta matsin wannan da sauran wasu abubuwa daban-daban. Ka gani ko? A ɗauke ka kawai kai baka sani ba. Wasu ai duk da haka aka barar da su. Kuma jahiliya ta nuna musu. Sai ta ce kuma a yi musu aiki ko kuma ta nuna. Sai mutum ya zaƙalƙale. Ya ta abubuwa a ce sai da fa ya hana kaza ya ci gaba da yi. Ya zagi wancan, ya soki wancan. Da an ji masu ƙarfi kwana biyu ko ba mu ji ka ce koyo ba. An tuna masa ya ɗan turo masa ta wasu. Dama wannan bidiyon nasa za a turo masa ta wasu a gani. Aka maka Allah barka da shan ruwa. Ga an sha ruwa ɗan duba mana wannan kwana biyu mun ji ba a ce komai, sai ka je hauka ce aka yan uwa. Kaza kaza, ya zagi wancan, ya da wancan, ya zagi wancan. Gani ko? To Allah ya tsare mu. Wannan muna faɗa ne saboda mutum ya kiyaye. Kuma ɗazu Imamu Baqir salamullahi alai ya gaya mana amfanin suratul Luqman ɗin nan. Kun lura? To har network fa tana aiki a kai. Ba san ko an gane ba. Har shaidanin network tana aiki a kansa. Bayan aljani da aka ce za a wakala maka mala'iku 30 su zama antivirus. To in ka cika ka yi musu hatta irin wannan network ɗin ba CC kyamara ba ko menene, scratching za a ga ɓangaren da kake ya ƙi ɗaukuwa. Saboda mala'iku sun sa masa virus. In dai kai za ta ɗauka ba zai kyau ba. Amma kowa ya zai cika wannan lamarin? A'a, sai ka makalewa Allah da gasken gaske. To wannan addu'o'in da ake gaya mana na hirzi na sharrin jinnu da insu. To hatta ai ita ma CC kyamara tana daga cikin sharrin insu ɗin. Shayaɗin insu wal jin. To ai tana daga ciki. To saboda haka ita ma in kana yi kuma kana neman taimako wajen Allah, kana muraqaba, to duk Allah ta'ala zai dafa maka wajen samun kariya daga irin wannan abubuwa. Fahiya da yawa. To shikenan bari mu wuce. Yace al-ma'rifa allati tusmiru hadhihi al-hala fahiya al-ilmu. Yawa shine ilmi al-yaqini kenan bi anna Allah muttali'un ala al-dama'iri. Shine mutum ya yaqinin cewa Allah madaukakin sarki yana ganin ad-dama'iri, damiri, boyen abin da mutum ya bore. Ba ana cewa damiri ba, me ake kiransa da Hausa? Wakilin suna ko wakilin suna a madadin suna, kama ce ilallahi sai mu ce ilaihi, wa ilaihi almasir, me kuma ce wa ilallahi almasir. To ilaihi ɗin nan damiri kenan. To damiri wakilin suna. To damiri ko na menene akai? Allah ka gafarta masa, Allah ka ji kansa, Allah ka sa ya huta. Wa nake nufi Allah ya sani. An lura? Allah ka ji kanta, kai mata rahama, ka sa ta huta. Wace ce nake nufi Allah ya sani. Shine abin nan alimin big ma'iri, boyayyun abubuwa. To kai ma kai yaƙinin Allah muttali'un ne ala dhama'iri. Nan ya gaya mana ko a ƙarshen surar nan ta Rum, inda yake gaya mala'iku ya ce kadai na wakilta ku ne kula da zahiri, ɓoye nawa ne, ni ne mai kula da ɓoyen bayina. An lura? To shine. To saboda haka in mutum yana da yaƙinin Allah ya san dhama'ir, to ko a ɓoyensa zai yi ƙunshi alheri ne. Idan kuma yana ganin cewa kai ainihin da komai dai a ce Allah ya sani, shi wala ya yaran ɗana abin da zai yi kawai ya basar ya dinga yi, sai ka je lahira zai gaya ma a gani ko a wajen hisabi. To in kana da wannan ilimi, ya ce ya san Allah masanin bama'ir ne, alimin ne ko bis sara'iri, masanin kuma asirai ne. Ai in mutum ya ɓuya a ɗaki kamar nan muka rufe gidan nan, in ba mu ba wanda ya san muna nan ko, amma mu nan duk kowa nan ai ya sani, amma ka san abin da yake cikin zukatan kowa? Yawwa, sara'ir ɓoyen mu da ba kowa ya san mu ba sirri, bama'ir abin da ɓoyen mu yake nan kuma sai Allah. To haka nan ma ko kai kaɗai ka ɓoye a ɗaki nan ba a ganin ka a sirri, ka shiga sirri. A to ya san kana sirrin, kuma ɓoyen sirrin ma ya sani, inda wata ɓoyen ma ya san da ita. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To shine sai ke cewa raqibun kuma ala a'malil ibadi, kuma mai bibiya ne bisa ayyukan bayi. Ka gani ko? Sai ke cewa menene ma qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat, kuma yana tsaye ga kowace rai ga abin da ta aikata. Me yana tsaye? Ma'ana yana sane.
Ka ɗauka kamar mutum ne gashi akan ka kake aikata aikin da kake aikatawa. Shine aka kawo mana da sigar da za mu fi ganiya. Wa inna sirrul qalbi indahu makashufun, domin sirrin zuciya a wajen Allah buɗe ne. Sirrul qalbi indahu, kaga nan ma zamiri a gawo inda wa inda Allah, ya ce makshufu, buɗe ne a wajen Allah. Wa hadhihi al ma'rifa, to irin wannan ma'rifar, idza sarat yaqinan, in ta juye ta zama wa mutum yaqini tabbas, ai annaha khalat min shakki, ta kuɓuta daga shakku, mutum bai inda inda, yana da tabbas Allah ya san haka. Summa staulat alal qalbi, kuma ta kafa daula a cikin zuciya, zuciya ta miƙa mata wilaya. Ka gani ko? Shine istaular alal qalbi. Yace to waqa haratu, ta rinjaye zuciyar. Yace dafa atil qalbi, to za ta tunkuɗa zuciya ila mura'ati janibin raqibi, za ta kiyaye ɓangaren shi raqibu din nawa kenan? Allah. Za ta kiyaye ɓangaren wanda aka ce yana binta a kwakwafi. In yi yaƙini da mai binta din, to shi kuma zuciyar za ta kiyaye abin da za ta yi a cikin ta ba. Wa sarafa himmatuhu ilai, wa saraful himmatu ilai, ta juyar da dukkanin himmata zuwa ga wannan raqibu din, kar ta kwafsa raqibu ya ɗauka. Ka gani ko? Sai me? Wal muqinuna bi hadhihi al ma'rifa, wanda suke da yaqini da wannan ma'arifa din, humul muqarrabuna, to irin su ake kira da muqarrabun, ulaikal muqarrabun, wannan su ne makusantan Allah. Wa hum yanqasimuna ila darajataini, su ma muqarrabuna din aji biyu ne. Ga nan ba nan. Al-awwal shine akwai siddiquna, masu gaskatawa. Ga nan ba athani, na biyu akwai ashabul yamini. A cikin muqarrabuna din akwai kuma ashabul yamini har wala yau a cikin muqarrabuna. Ad-darajatul ula, mu shige ta mana nuna. To insha Allah ita ma magana ce mai zaman kanta. To shikenan, haqiqatul muraqaba, haqiqanin muraqaba, wa darajata, da ajujuwanta. Inna haqiqatul muraqabati, haqiqanin muraqaba, hiya mulahazatur raqibi, shine mulahaza ta raqibu, wan siraful hammi ilayhi. Mulahaza ta raqibu shine yanzu kaman yaro, in aka ce kowa ya shiru ko kuma kowa ya riƙe bakinsa a aji, waye ya sa a riƙe bakin? Ko ina yake wani bin ido. Mene muraqabatu raqibi? Mulahaza kai shine ta gefen ido ma yana kallon malam, ko malam ya ce ka koya motsi, ko ya kame kyam, amma ido yana nan yana bin mala. Ko ya mutum in zai dan motsa haka, idan sai yana kan malam, ya gani ko bai gani ba. To shine mulahazatul raqibi. To ya za a yi mulahazar raqibi, wanda wannan raqibi din shine Allah? Yaya za a yi wannan irin mulahaza? To shine irin wayannan bayan Allah za a gansu sun nutsu a cikin Ubangiji. Shine mulahazatul raqibi, mutum ya zama yana la'akari da abin da ya shafi mai bibiyar tasa. Wan sarafal hammi ilaihi, ya zuyar da duk wani abin nan walwalarsa zuwa gare shi, duk wani himmarsa. Yanzu misali aka ce gashi na biyo ka da adda zai kafta ma, yaya za ka yi? Za ka kama wani wajen? Hankalinka yana kansa. To shine abin da ake nufi da wani sirafal hammu ilaihi, hankalinka ka bai da shi gaba ɗaya wajen Allah, kar ka je kai abin da za a ga. Faman taraza min amrihi min amrin min al-umuri, wanda ya kiyaye daga wani al'amari daga al'amara, bi sababi gairihi, saboda waninsa, yuqalu raqaba fulanan, ana cewa wane yayi muraqaba. Ka shiga taitayinka saboda wani, ko ka guji wani abu. Mani taraza min amrin min al-umuri. Yanzu kamar gidan can mai CC kyamara, mutum sai ya ƙi kwaɓe rigarsa, ya ƙi canza ma kayansa, ya zauna a cikin kamalarsa, bi sababin ko bi sababi gairihi, saboda wani sa bai so wani ya gani. Waye wannan wani? Wannan wanda yake can tushen inda wannan CC kyamara take kai sakonka, dan shi kaƙi ka sake kai walwala ko ka canza kaya ko wani makamancin haka. An lura? To irin wannan shine ake nufi da a ce innahu raqaba fulanin, wane yayi taka tsantsan, wane yayi muraqaba fulanan, ba a ce fulanun ba saboda shi alami ne. An lura?
Don za ce inna Allah kana gafuran rahiman, aka ga da alam ba ce gafurur rahimun ba, an lura da shi wa abin nan wa ru'iya janibu ko kuma wara'i janibu, ya kiyaye mutuncinsa. Ka gani ko? Ya kiyaye mutuncinsa saboda wani. Kun lura da wannan magana? Wal muraqabatu halatun, ya ce muraqaba wani yanayi ne fil qalbi, a cikin zuciya, tuthmiruha al ma'rifa, wanda ma'arifa ce take tsirar da ita. Kaga saninka da sisi kyamara ita ta sa ka kama muraqaba ta ka dan bibiya, saboda kar ka je wannan da yake rikodin din baka sani ba yana rikodin, in ma baya rikodin ai shi yana gani, kuma in yayi rikodin yanzu yana nufin bayan shi ma kenan akwai barazana akan wannan abun, ana iya sauke ka daga imani da Allah ta dalilin wannan abu. Ba abin ka fito kana sharɓa kuka ba sai aka yi wallahi wani hotel muka je, wata yarinya ta zo to kyakkyawa ce, ta ruɗe ni, ai ta ruɗe shi, an muka kaza da kaza, ya ɗauka suka a yi duk yan DSS ne a gidan shi ne yanzu wai suka ce za su fito da shi, kuma suka fito da shi daga alama ya gani rawani na zai ƙwace
Da allura. Misali wani ke badawa, in kana da rawani, in kuma ko ma kai wani irin mutum ne, ko ka je ka yi ka an yi rikodin, sai ka zo kana tsoro, eh a ba wani abu, kawai dai kai mana aiki ga yanda muke so da kaza da kaza muke so a dinga mana kaza mana kaza a cikin yan shi'a. Ko mutum yana da imani, saboda tsoron ka a fitar da wannan abu sai ce to ya yarda, an yarda za a rufa mu asiri ana ɗaya duniya ba wanda zai ji, in dai ka ci gaba da aikin da ake so aka sai ta ga akai, kuma duk wata ga abin da ga kuɗi kuma ga kuɗewa ko. To sai ga mutum lokaci guda ya canza, ka rasa ya akai, wai wani ne wannan kuwa ci to ya akai, shi ya san me je can kabo. Ko mafi yawa jahiliya ta fi kama barazanar kisa, ba ta mai da mumini mafi yawa haka. A kama mutum a je a yi masa barazana za a kashe shi, ko a yi masa barazana da duk ba gashi nan ba an kakkama malaman mu an da su da haka sun zo sun ci gaba da abin da suke yi. Amma irin wannan abin a gayyace ku gurare daban-daban, gwamnati ta gayyata a je a kama muku hotel a wane ne da wane ne. Irin wannan ya taɓa faruwa da mu a Abuja, aka kawo har da ya takarda ce ba za ka ciki ga ina an kawo maka gashi nan, in mata kake so gashi, in maza ne gashi, in giya naman kale da na alade, in rago kake so, in sa kake so, duka nan za ka zaɓa ka ciki in ka je irin wannan gama garin hotel ɗin. To wai mamaki suke da ba mu cike ɓangaren mata ba, ba mu cike ɓangaren maza ba. In aka zo za a ɗauke mu za mu tafi wajen program da safe da mota, har taruwa suke matan nan ana kallo ga wanda ba ko ta suke gaban zai ko kuma ya suke ce mana oho, an lura. To kaga ire-iren wannan gurin wanda zai kama din ma kai zai kama ma hotel din ma baka san waye ba. Yasa wani lokacin da a kama ma hotel gara a je ka Abodiya ta yan garin da ka je ka kwana, zai yi maka sauƙi, saboda in baka san dawan garin ba, in ko ba haka ba kana ma cikin daki wata bunkuɗe ɗaya ta ce za ta share, za ta gyara ma shimfiɗa. To kuma daman aiko ta akai, to ya in ta ɓaci sai abin su rikodin ka ajiye, sai ka yi wani abin da ya bata musu sai a zo a kama ka, a ce an kama wani ba daɗewa sai a ga an sako shi, ya rai ya yi mun warware nan ko kawai bidiyo aka nuna masa, aka ce to wallahi kai ka je da kai da mu ka da muna har ma da mace biki ka sami yan mutane kai kaza, ko in mutum namiji ne ma a ce gane ka samu dan mutane kai kaza, a duk dungure shi, in ma wani dungurin in yana da rawani sai rawanin ya faɗo, ya ce kan mu ƙara ji, ya ce to ranka ya daɗe, kuma za a yi mana kaza a cikin mutanen ku, kuje kaza muke so kai mana, ya ce to yesa za a yi da yaya da yaya, kawai ga mutum ya zo ya bar ƙarya an rasa ya akai. To irin wannan ma girjin akwai shi. Na taɓa ba mu labarin wani ɗan hizbin aka taɓa ba mu labari ko wata ba DSA ta yi ƙawance da matarsa, ta kawo mata kyauta, tana kawo mata kyauta abubuwa yan ƙyale-ƙyale na sawa a ɗaki. Nan kwa duk irin sisi irin kyamarar nan ce, su agogo ne, su ɗan wani turare ne da ƴan kwalinsa mai ɗan ƙyalƙyali, su ɗan carbi ne na ja, har carbi za a iya baka mai kai saƙo, an lura. To idan aka baka, to aka bata, shi babba ne a cikin yan hizbullah. Kawai ashe wannan abin na ɗaki rikodin yake. Sai wata da dawo ƙawarta ta zo suna gaisa kamar da yanzu sista da sista ana gaisa, ya ta fito mata da bidiyo.
Ce wance kenan, wance an iya soyayya kaza kaza. A mai gidan ki zai wahala ya ƙara miki aure. Ya aka ke kuma kika sani? Sai ta fito mata da bidiyo, ta ce ba ku ba ne na kai ya haka? Ita ce ai wannan abubuwan da na kakkawo miki, aikin da suke mana kenan, Isra'ila suke aiki. Ta ce yanzu ko ki mana aiki ko kuma mu sake shi a duniya, da kike kin san mijinki shine babban komanda. Ba wai ina ta ɗaya misali, tana gaya masa wani ɓangare, shine babban komanda na kaza. Yanzu muna sakin wannan yaya mu kin san za a iya cire ki a sa wata matar baki ba. Ka san ma za a saki da matarsa ne ai da sauƙi ko irin wannan sharrin, kamar mun su malam turu sun sha gaya mana wannan waya a ɗakin ka, ka rinka samun wani abu mai girma ka ɗora mata, ko bargo ka rufe ta ka bar gun. Shi ma an ka rufe ta da bargo ma ka bar wajen. In ba haka ba kuma to duk abin da kuke a ɗaki da iyalin ka kai ma sai dai wata ran jahiliya ta ga dama ta kama ka ta ce ka gani ba. To in sun ga dama ma suna iya cire ma asalin matar da ka sa wata. Kaga duk wannan muraqaba ta ja mana dan mu gane a duniyance ma, sannan sai mu koma wajen nan Allah kuma. Kaga to shine wannan sai ta kuka, ita ƙawarta ta tafi ta barta da mijinta ya zo sai ta yi min bayani gashi gashi. Shi kuma sai je bayani a wajen sama, ya ce ga matsalar da ta faru a gida, Isra'ila ta yi masa abin nan a rubta. Sai aka ce da ita ta karɓa aikin nasu. An lura? Aka ce ta karɓa aikin nasu. Sai ta karɓa. A gani? Amma ta je tana yi tana yi. An lura ko? Tana yi tana yi. Amma kaga ba haka aka so ba. A gani? Ba haka aka so ba. To irin wayannan abubuwan duk wani abubuwa ne da kake ganin su kaman wasa, to mu taka a hankali a kansu. A gani ko? Kuma ba abun mamaki ba ne. Mafi sauƙi ma idan ma da matar ta kace. Kaga amma dai mutum duk inda ya je bakunta to ya rinka taka, musamman irin mulmulallun gidajen nan da ake saukar baki, to ka rinka lura da irin shigar da za ka yi da mami da maganganu da za a yi nan ma. A gani ko? Don wani secret din ba secret ba ne ba, wani sirrin ba sirri ba ne ba. Ka gani ko? To shine. To saboda haka Allah akalla wannan kenan. A ina ne yasa muka to wannan magana, Malam Haruna? Na'am.
Na ɗan kawai da kai.
Ma'arifa allati tusmiru abin nan hadhihi alhala fa hiya al-ilmu yaqini bi anna Allah muttali'un, cewa Allah yana lura da yana kallon ka an dhama'ir, ma'ana Allah ya san ɓoye na zukata, abin da aka ɓoye, alimin bis sara'iri, kuma masanin sara'iri. Nace kamar nan kaga a sirri muke karatu mu ko cikin makaranta. Dhama'ir shi kuma shine abin da zuciya kowa ta kunsa. An lura? Dhama'ir abin da zuciya kowa ta kunsa shi shine yake cewa in mutum yana da wannan masaniya kuma ya san cewa Allah raqibun ne ala a'malil ibadi, Allah yana bibiye duk abin da ka aikata. In mutum ya san cewa Allah yana sane da shi, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil waridi, ka gani ko? To in mutum ya san haka kuma qa'imin ala kulli nafsin, tsaye yake kan kowace rai, bima kasabat, ga abin da ta aikata, tsaye yake. Kaga taƙariri ne, isti'ara ce. Kamar a ce mutum gashi tsaye kan ku, malam ne a aji ya ce da ɗalibansa ka kowa ya motsi, kuma yana tsaye a wajen. Ya ka gani? Yana tsaye kansu da bulala zureriya, kamar yadda wasu ɗalibai da na gani, shi malamin da allura yake sa su karatu. Allura fa wannan ta asibiti, ya zuƙo ruwa a ciki zandareriya kwaf ɗaya kamar mata da wakai a ajin yan naziri, kuma ya fito da ita. Yana dan matsa ta ruwa yana fitowa, waye baya ya ga wala wala alaƙatun malaka amma ana kallon allura ana karatu, kuma ana duk da haka kuka ake mata. Yau su da suke wannan masifa kuma wannan irin bala'i, ga malaka ba suna kallon allura kuma karatun suke haikan ana gumi, amma ba a damu ba saboda me? Allura. Ko hankalin sai na kanta kai je baya yi a masa allura. Ka gani haka na gani an ɗora shi a sama wani ba bulala ba duka ba zagi, amma daga ya shigo aji da da zan dame mai allura cike da ruwa yana matsa ta tana iya gaje an kaure da karatu, ba bulala ba zagi ba komai, za a yi muraja a cikin sauƙi. Ga allura sai yana riƙe da ita, duk wanda yake kusa da su ba nutsuwa a ta gumi. To shine da saboda haka kaga Allah ta'ala qa'imun ne ala kulli nafsin bima kasabat. To wannan isti'ara ne na saboda mu gane. Wa inna sirrul qalbi indahu makashufu, boyan zuciya a wajen Allah buɗe ne. Wa hadhihi al ma'rifa, irin wannan ma'arifar ita ka gani ko, idza sarat yaqina, In ta zama wa mutum yaqini, yana da sani kuma tabbas yana da yaqini, eh, ana ganin sa. Ka gani ko? To yake cewa ai annaha khalat min shakki, ta kuɓuta daga shakku, babu shakku, ya tabbata abin da ake. Yanzu wani yaran su ba shakka allura ce da ruwa a ciki, amma inda ba ruwa ba akwai shakka, ai ba ruwa a ciki. Kila wani ya dinga cewa in ya ga wasu masu da karkara ya ce kai dan labarin ba ruwa, kaga ba alluran ba ruwa wani yana, amma kowane yaro ya ga da ruwa a ciki yana to wannan ba lalle duk wanda bai yi zirma masa ita za a yi. To karat mina shakki, ta kuɓuta daga shakku. Ka gani ko? Kamar yan fashi in suka tara mutane ko aka ce duka wanda a gwangwanta ga sun zo da bindigogi. An taɓa irin haka, wani da ya duba ya yanga ya duba ya gani ce kai bindigan nan ba ta wani yara ce. Idan sa yana kai yana muraƙaba yana bibiya yana da kwanci amma yana mulahazati man qama alaihi yana kallo. Da ya duba ya ga bindigan nan ba ta gaske bace ba, kawai sai ya miƙe ya zura da gudu. Kai abin nan gidan ya ce kwarban ya danna da gudu ke da ke daga gaje mai wannan sauran su ma suka bi miƙe sai gudu. Amma da ba wancan da mai muraƙaba ya tabbata bindigan nan ba ta ƙwarai bace ba, yaya sai a ta kwanciya kamar yadda aka yi wasu fashi su ma da coculoli ko aka ɗaura akan bishiya raɗa raɗa da sabon zubi. Ya ce ja duk wanda bai kwanta ba ku harba jama'a sai Umar da kuma idan sai na kan cocila a nan aka layar mai su ya ebe kuɗin kowa da kowa ya caje su tsaf ya zuba a jaka. Ya ce eh, ya ce duk wanda ya motsa ku harbas, duk wanda ya motsa ku buɗe fa wuta. Lura ya tafiya sa shuru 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 har gari ya waye har asuba. Da kai wani yalle ido ya cika amma an wulaƙanta sai aka yi. Ya ce wallahi tociloli da gaji ya daddaura a gari. A gani da tociloli saboda mene? A gani to irin wa'annan abubuwan kaga duk wani abu ne wanda yake na ɗauka hankali. To amma yaƙini ne yasa suna ganin cewa tabbas zai iya a harbi mutum. To wannan ba ana magana ne ba coci da ba, ba sirinji ba, ana magana ne akan Allah subhanahu wata'ala. A gani ko? To shine. To saboda haka yake cewa sai ya zamo zuciya ta kuɓuta daga shakka, sun mastaulat alal qalbi, sannan ma shi wannan abun ya zama ya kafu, ya zamo shine hukuma, ya kafa gwamnati fil qalbi a zuciya, wa qaharatu, ya rinjayi zuciyar. Yace da fa'atil qalb ila mura'ati janibir raqibi, to zai sa zuciya wajen lura da janibin raqibi, al'amara gefen shi Ubangiji. Yanzu nan Allah shi an raqibu, ka da Allah raqibin ka ne eh. To yanzu mutum in yana da zuciyarsa ta kafu ta da madaula ta bawan Allah mai muraqaba a fagen kiyayewa kai saba Allah, to zai zama komai nasa yana tunanin me Allah ya ce, me Allah ya ce. Yanzu fa in ne kaza ya sani, tabbas in ne kaza Allah ya sani. To zai zama ya narke a irin wannan gefen. Wasarafal himmatu ilai, kuma ya juyar da komai himmarsa ta koma kansa, inda ka san masu cociloli himmarsa ta koma kai, masu sirinji himmarsa ta koma kai, kas je su ba su ba da sauran ruwan abu. To haka mutum zai ebi komai nasa kaco kaf, yanda ake cewa ku bani hankalinku, to haka zai mai da hankalinsa komai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To ka azurta mu da irin wannan sifar. Yace da fa'atil qalbi ila mura'ati janibir raqibi wa sarafa al himmatu ilai wal mar wal muqinuna ko ya ce bi hadhihi al ma'rifa, wanda suke da yaqini ta hanyar wannan ma'rifa, humul muqarrabuna, su ake kira da muqarrabuna. To kullun suna kusance da Allah maɗaukaki, kullun abin da zai kusata da Allah su suke, ba abin da zai fusata Allah ya nesanta su da shi ba. Wa hum yanqasimuna ila darajataini, su kuma sun rabu ko yunqasimuna ko yanqasimuna, sun rabu ila darajataini, daraja biyu ne, su ma aji biyu ne, akwai na ɗaya da na biyu. To shine nan Malam Haruna aka ce mu ya da zango ko go satin sama sai mu tashi a darajatul ula. To wannan jama'a kuna ji yanda bayan Allah suke kasafta mana yanda ya kamata mu yi mu'amala da Allah subhanahu wataala, yanda za mu ɗauke shi. To Allah ya datar da mu alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka insha Allah.
Ya ilahi.
Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. To na manta in ce jiya an yi Badar ko? Jiya an yi.